Baba mai gadi. Yawa, baba mai gadi, bismillah mana.
Ranka daɗe, baka fitowa.
Ah, wani abin kake ne na ka shiga ciki?
Ranka daɗe, ina ɗan jin rediyo ne yanzu da na shiga ciki.
Okay. Ah, mai wankin mota bai kawo ba?
A'a, bai kawo motar nan ba, yanzu nan na fito da koshi. Bai kawo motar nan ba.
Ya ce min kuma ya kawo.
A'a, bai kawo, ranka daɗe.
Zan kira shi. Yawa.
Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka dube mu. Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Don Allah ka yi haƙuri, za mu tashi. Yi haƙuri, yi haƙuri don Allah. Wallahi dama za mu tafi, don Allah ku yi haƙuri.
Hajiya. Lafiya?
Ku tafi kin ji?
A kin ga Hajiya, dakata. Dan dakata da Allah. Na ganki uwa a tsorace sosai. Da Allah dan Annabi kada ki tafi baki mun bayanin me yake faruwa ba. Ki ga mun menene ya faru?
Wallahi muna cikin damuwa ne. Wallahi yanzu haka ma a cikin wani ƙishin ruwa ma muke ji. Mun taho daga nesa wallahi, ranka ya daɗe.
Subhanallah. Kin san me Hajiya? Ki tsaya. Za mu taimake ku insha Allah. Na muke alƙawarin Allah da zan taimake ki. Saboda na ga uwa tsorace kuma a razane, uwa kun sha wahala sosai.
Mun gode, mun gode.
To ba da ma zan taimake ku in Allah ya yarda.
Ya ka shigo da su?
Ka san su ne?
Alhaji, irin waɗannan mutane billahi lazi ba a taimako. Ce ƙofa da nacin bala'i sai da suka naci sai da suka shigo gidan nan.
Ka ga baba mai gadi, ina ruwanka wai? Ina ruwanka? Ka tsaya akan aikinka da Allah, ba ma san irin wannan abu.
Abu Alhaji. Irin waɗannan mutanen wallahi ba a taimakon su ko kaɗan.
Ba ruwanka, ka ƙyale mu. Ku tuwa ja ku ci.
Haka ne to.
Umar, a'a. Umar. Baƙi muka yi?
Wallahi kin nawa ina fita wai ashe sun daɗe a zaune.
Sannu dai. Ina gajiya. Sannu baba.
Yawwa.
Sannu ko. Ayya, lafiya baba?
Mun zo ne muna neman dai taimako saboda wallahi daga nesa muke kuma babu abinci, yunwa muke ji. Rabon mu da abinci da jikan nan ta tun jiya da daddare. Ba mu samu mun kai abinci a bakin salati ba. Shine muka ce bari mu shigo mu gaggani ko Allah zai sa mu samu wanda za su taimaka mana su ba mu abin da za mu ci. Shine muka haɗu da wani yaro matashi haka. Sai ce shi yaro ne, shi ba zai iya taimakawa ba. Amma ga wannan gidan ya mana kwatance da nan, ya ce mu zo, masu mutanen kirki ne, masu taimako ne, za ku taimaka mana. Shi isa na ce to bari mu zo. To da muka zo ma mai gadi sai ya hana mu shiga, ya ce ba za mu shiga ba. Har zai mana duka ma, har zai dake ni.
Haba hajiya, irin waɗannan mutanen wallahi ba a taimakon su wallahi. Ku zo ku buke.
Ba komai ba. Kai, dan Allah ka mun shiru. Ya za ka ringa mun haka? Ka bar ni in saurari abin da take gaya mun mana. A'a.
Shikenan hajiya, na haƙura.
Ki kwantar da hankalinki hajiya. Insha Allahu daga yau wahalar ku ta ƙare. Kuma wannan jikar taki za ta zauna ta rinƙa yi mana ɗan aikace-aikace a gida. Ke kuma ki je gida ki huta. In Allah ya so ya da abin da duk Allah ya hore mana daidai gwargwado za a taimaka muku da shi.
To an gode, ko na yi muku ɗan share tsakar gidan ne kuma nan haka ɗan.
Ina haba mama, wa zai sa ki aiki a tsufanki yanzu, wa zai sa ki aiki?
To Allah ya miki albarka hajiya, Allah ya ƙara arziki, na gode.
Shigo da su Umar. Ku shigo, ku shigo.
Matar so ce, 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 matar so ce.